Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yau muna cikin littafin Sangartacciya wallafar Silinzi, wanda ni Real Oganniya Hasina nake karanto muku. A jiya mun tsaya ne inda aka kai Nishi asibiti ranga-ranga, inda Abba ya dinga yi wa Dr. Yarima godiya sosai, suka wuce gida shi da Haidar, wanda Haidar bai so ya bar su ba saboda shi gani yake yi kamar kafin su dawo Dr. Yarima zai yi wa Nisha wani abu. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Tun cikin dare Nabil ke kaiwa da komowa a ɗakinsa, bacci ɓarawo ne ya sace sa. Da sassafe ya kira wayarsa amma a kashe. Hankalinsa ya yi ƙololuwar tashi, anya zai iya wuni ba tare da ya je ya ga me ke faruwa ba? Hello mommy, don Allah ki sa direba ya kawo min Afnan yanzun nan asibitin mu, akwai abin da za ta yi min, please. Da sauri mommy ta ce, ba dai jikin naka ba? A'a, patient gare ni, za ta kular min da ita kafin ƴan uwanta su zo. Murmushi mommy ta ce, ga ta nan zuwa. Tana kashewar ta faɗa wa Afnan saƙon yayan nata, nan da nan ta miƙe ta shirya ta tafi. Tunda Abba ya shigo gidan haka kawai ya ji ransa yana ɓaci, zuciyarsa na yi masa zafi kamar za ta fito. Take annurin fuskarsa ya gushe. Ji yayi wani haushin kansa yake yi, meye nasa na bin Haidar kai Nishi asibiti? Sai ka ce ita kaɗai ce ‘yarsa. Tsaki ya ja. Mami da ke gefensa ta yi murmushi ta ce, Alhaji, lafiya dai ko? Ko dai ciwon ‘yar lelen taka ne duk ya sa ka susuce haka? Ta kanne masa ido, girgiza kai ya ce, wallahi Habiba, ban san me yake damuna ba kwana biyu. Haka kawai sai in rinƙa jin haushin yarinyar nan Nisha. Na rasa dalili wallahi. Tsaki ya ƙara ja. Daɗi ne ya cika mami, ta ji kamar ta tashi ta taka rawa, amma sai ta dake ta ce, Alhaji kenan, ai mutum baya jin haushin ɗan da ya haifa haka kawai, ƙila wani laifin dai ta yi maka yasa kake jin haushin ta. Girgiza kai Abba ya ce, babu komai wallahi Habiba. Mami ta ce, ga babban laifin nan Alhaji, ta yi maka ka gani da idonka. Tara maza ƙofar gida, wannan ya ɗauka wannan ya ajiye, ai ko babban laifi ne wallahi Alhaji. Da zaka ji shawarata da aure kai wa yarinyar nan kawai, saboda gudun ta ɗauko maka abin kunya, mu kuma a zage mu a ce muna gani take yi. Shiru Abba yana sauraron abin da Mami ke faɗa, tabbas maganar ta gaskiya ce, tunda da idonsa ya ganta ba sharri ba. To idan aure zai yi mata, wa zai aura mata? Tunda bayi da tabbacin masu zuwa wajenta saboda aure suke zuwa. Sosai ya faɗa tunanin duniyar tunani, kafin daga bisani yayi ajiyar zuciya ya ce, Habiba, shawarar ki gaskiya ce, dole in aurar da Nisha gudun abin da zata janyo min, shi yasa duk yarinyar ta fitar min a rai, tabbas aurar da Nisha zan yi. Dam ƙirjin Haidar ya buga a lokacin da ya buɗe labule yayi wanka, ya sha farar shadda ya shigo, jikinsa a sanye ya shigo falon. Ga mamakinsa ya ɗauka zai ga Abba ya shirya, sai ya ga yadda ya bar shi haka ya tarar da shi. Gaida mami yayi, ta amsa mishi cike da kulawa har da yi masa ya mai jiki, ya amsa da sauƙi. Abba ya ɗago kai ya ce, Haidar, ka je asibitin ka kula da ita, zuwa drip ɗinta ya ƙare, na san sallamo ku za a yi. Yana gama faɗin haka ya miƙe ya nufi ɓangaren sa ya bar sa nan baki sake cike da mamaki. Haidar ke bin Abba da kallo, lalle matan uba masifa ne, shaiɗanu ne wasu, tunda ƙiri-ƙiri sun farraka soyayyar uba da ɗiyarsu. Take ya ƙara jin tausayin Nisha, ya lulluɓe sa, zuciyarsa na ƙara ƙaunarta. Murmushi mami ta ce, ya dai Haidar, ka je mana, rana tana yi. Miƙewa ya a fusace ya bar falon ya fice. Murmushi mami ta miƙe ta shige nata ɗakin. Afnan na zaune gefen gadon da Nisha ke kwance, Yarima ya turo ƙofa ya sakar wa ƙanwarsa murmushi ya ce, har yanzu bata tashi ba? Ta ɗaga masa kai alamar eh. Ƙarasawa yayi gefen gadon ya dafa jikin katifar gadon ya ƙurawa fuskar ta ido, ko ƙiftawa baya yi. A hankali ta fara motsa idanuwanta alamun za ta tashi, ai kuwa Yarima ko motsi ya kasa yi. A hankali ta buɗe idonta ta sauke a nasa, ita kanta kallon sa take yi. A haka yaya Haidar ya buɗe ƙofar, ba ƙaramin firgita yayi ba da ganin sa a haka. Afnan kuwa sai murmushi take yi, ba ƙaramin burge ta suka yi ba. Da ƙyar ya janyo ƙafarsa ya shigo ɗakin. Ɗaure fuskarsa ya ƙarasa shiga ɗakin, dukkansu yana bin su da kallon tuhuma kafin ya juye da kallonsa ga Afnan da ke gefe tana kallon ikon Allah. Ta ga irin kallon da ya Haidar ke yi musu har ita sai ta basar ta janyo wayarta da ke gefe ta hau buga game ɗinta. Ita kuwa Nisha ɗaure fuskarta ta yi ta turo bakinta gaba tana hararar ya Haidar. Kallo ya bita da shi kafin ya ce, Nisha kenan, ashe ciwon soyayya kike yi, tun da gashi na ga zahiri. Murguɗa baki ta yi ba tare da ta ce masa komai ba. Wani killer smile ya saki ya shafa gemunsa yana kallon ta tana famar tura baki. Yarima da ke gefe ya ce, my princess, fatan kin samu lafiya. Murmushi ta sakar masa Tare da gyaɗa masa kai lokaci ɗaya. Shi ma murmushin yayi mata kafin ya ce wa Afnan ta zuba mata abincin da aka aiko mata da shi daga gidan su Yarima. Da sauri Afnan ta zuba mata abincin ta miƙa mata tana murmushi. Ita ma Nisha murmushi ta yi mata ta karɓa, amma ta kasa ko ɗaga cokalin ta kai bakinta saboda nauyin Yarima da ke wajen. Shi ko kallon ta yake yi tana ƙara burge sa. Komai na Nisha burge sa yake yi. Ƙofar ɗakin ya buɗe ya fice. Sannan ta sa cokali ta fara ci. Duk motsin da ta yi, Afi ƙanwar Yarima tana yi mata sannu. A haka har ta ci sosai, abincin ya yi mata daɗi. Bayan ta gama ne take tambayar Afnan sunanta, ta faɗa mata tare da yi mata bayani ita ƙanwar Yarima ce. Tun daga murguɗa bakin da Nisha ta yi wa Haidar bai ƙara cewa komai ba, sai zama da yayi gefe yana kallon ta. Duk abin da suke ita da Yarima ji yake yi kamar ya rufe su da duka saboda haushi. Misalin ƙarfe 2 rana Nabil ya iso gidan su Nisha, ya yi sallama da mai gadin gidan, suka gaisa. Bayan sun gama gaisawa ne Nabil ya ce, "Dan Allah baba, ka ɗan taimake ni ka yi min sallama da Nisha." "Ayya yaro, Nisha ba ta da lafiya, ai ɗazun da wajen ƙarfe 6 safe aka kai ta asibiti, amma na san ba can za su kwana ba, za su dawo." Sosai hankalin Nabil ya tashi, Allah dai ya sa jikin nata da sauƙi. Ya juya kenan zai tafi, Abba ya dawo daga masallaci, ya kira sa. Ya dawo cike da ladabi, ya tsuguna har ƙasa ya gaishe da Abba. Ya amsa ba yabo ba fallasa. Abba ya ɗan yi jim sannan ya ce, "Kai ɗan gidan waye a garin nan, a ina kuke zaune?" Dam gaban Nabil ya buga saboda tambayar ta zo masa unexpected. Take gumi ya karyo masa, ya ce, "Ni ɗan gidan Malam Musa ne, muna zaune a Sharaɗa." Abba ya jinjina kai ya ce, "Wajen wa ka zo cikin yaran gidan nan?" "Wajen Aisha na zo, Abba." Abba ya jinjina kai, zarginsa ya tabbata, kafin ya ce, "Ina so ka turo iyayenka idan har da gaske kake yi, saboda Allah kake son ta, domin aure zan yi mata." Da sauri Nabil ya ɗago kai yana kallon Abba. Gumi ne kawai yake karyo masa saboda lokaci ƙanƙani jikinsa ya ɗauki rawa, zuciyarsa cike da farin ciki. Bai san Abba ya bar wajen ba sai da ya ɗan waigo ya hange sa zai shige cikin gidan kafin ya miƙe daga tsugunen da yake yi. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Alhamdulillahi lazi bi ni'imatihi tatimmus salihat." Cikin farin ciki ya bar gidan, bai san irin farin cikin da yake ciki a rayuwarsa ba. "Alhaji, ni kuwa da ka dawo masallaci sai na ga kamar na ganka tsaye da wani yaro a wajen can." Abba ya ɗan waigo ya ce, "I, wani yaro ne ya zo wajen Nisha, shine na tare sa nake yi masa tambayoyi akan Nisha. Duk ya bani amsa, shine na ce ya turo iyayensa su nema masa aurenta." Miƙewa zumbur mami tayi ta ce, "Alhaji, me kace? Wani yaro wannan, ɗan gidan waye?" Lokaci ɗaya ta bijiro masa da wannan tambayar. Abba bai kawo komai kansa ba ya ce, "Ya ce min a Sharaɗa suke, shi ɗan gidan Malam Musa ne." Ajiyar zuciya mami tayi da ta ji an ce ɗan gidan Malam Musa, ta san ɗan gidan talakawa ne. Ba ta da burin da ya wuce Nisha ta yi aure a inda za ta sha wuya, saboda daidai da sakan ɗaya ba ta ƙaunar Nisha. Gyara zama mami tayi, suka haɗa ido da Umma, suka yi murmushi, sannan mami ta ce, "Dama ina so in faɗa maka Ummi da Haidar sun daidaita kansu." Mami na faɗin haka Ummi ta miƙe da gudu ta bar falon wai kunya. Dariya Umma ta yi ta ce, "Kaji ƴar nema wai kunya." Ba ƙaramin farin ciki Abba ya tsinci kansa ba da ya ji wai Haidar da Ummi sun daidaita kansu. Shi kansa Abba bayi da burin da ya wuce Haidar ya zaɓi wata cikin yaran gidan, gashi Allah ya cika masa burinsa. Duk da a zuciyarsa Nisha ya so ya nema saboda ya san zai iya kula da ita kuma shine ya raine ta tun tana yarinya, amma alhamdulillah da Ummi da Nisha duk ɗaya ne a wajen shi. Murmushi mami tayi ta ce, "Ai Alhaji, kada ka jira komai, kada kuma ka sauya ra'ayinka tunda ka riga da ka yanke hukunci akan Nisha, hakan shine daidai, shi zai sa ta nutsu ta daina abin da take yi Alhaji, dan ni bana so a maida kai ƙaramin mutum." Abba ya jinjina kai cike da gamsuwa da maganar mami. Misalin ƙarfe 6n yamma Yarima ya bawa Nisha sallama sosai, ta ji daɗin jikinta, fuskar ta ɗauke da murmushi ta kalli Afi ta ce, "Bani lambar wayarki kin ji?" Ba musu Afnan ta bawa Nisha lambar ta, suka yi sallama. Yarima ya ce mata sai ya zo, suna ta ɗaga mata hannu tana ta ɗaga musu. Shi da takaici suka zo wuyan ya Haidar suka tsaya masa ta shiga motar, ya finciki motar da gudu ya bar harabar asibitin. Gudu yake shararawa a titi kamar zai tashi sama. Sun ɗan yi nisa yayi fakin motarsa gefen hanya. Tana ganin haka ta ce, "Wai lafiya ka tsayar da mutum gefen hanya?" "Nisha, na gaji da abubuwan da kike min, kina azabtar min da zuciya, wani abun da gangan kike min saboda zuciyata ta buga. To wallahi baki isa ba, dole ne ki mallaka min zuciyarki ko in samu Abba in faɗa masa ina son ki, kin san ba zai hana ni ke ya bawa wani bare a waje ba." Sheƙeƙe ta kalle sa ta fashe da dariya ta ce, "Yaya Haidar, wai ana so dole ne ko an ce maka ni karya ce bani da zuciya? Ka manta cin kashin da kayi min, ka manta wulaƙancin da kayi min lokacin da nake mararin kasancewa da kai a matsayin ɗan uwana, nake yi maka kallon bani da kamar ka, ka juya min baya kake hantara ta, duk ka manta? Sai da na samu farin ciki yanzu kake son rusa mu, to baka isa ba wallahi, ni da Abubakar mutuwa za ta raba mu." Jikinsa rawa ya ɗauka da kalamanta, lallai ko mene Nisha tayi shine ja, amma dole zai kawo ƙarshen komai, zai samu Abba.
Kallonta yake yi idanuwansa jajir ya ce, "Zan faɗa wa Abba ina son ki Nisha, na gaji, ba zan bari wani ya ɗauke ki ba." Ta taɓe bakinta ta galla masa harara, ya finciko ta ta ture sa ta ce, "Ka ga yaya Haidar, idan ba za mu tafi ba zan fita in tari abin hawa." A zuciye ya ja motar da wani irin gudu wanda sai da kanta ya bugu da jikin motar. A falo suka tarar da Abba zaune da sauran mutanen gidan, da sallama ɗauke a bakunansu suka shiga falon gidan. "Abba, ina yini?" Nisha ta gaida Abba idonta cike da hawaye ganin irin tarbar da yayi musu, ko kallon arziki bata ishe sa ba. Kasa controlling ɗin kanta tayi ta fashe da kuka, kallon ta su Mami suka yi suka taɓe baki. Baka jin ƙarar komai a falon sai fanka da shashshekar kukan Nisha. Har ga Allah Abba kukanta na taɓa masa zuciya, sai dai wani ɓangaren na zuciyarsa na jin tsananin haushinta wanda shi kansa bai san dalilin hakan ba. "Nisha, kukan me kike yi? Me aka yi miki kike mana wannan kukan kamar wadda aka yi miki wani abu? Ko ke da Haidar ne?" Mami ta yi maganar cike da kisa da makirci kamar ta tunzura Abba ya soma magana. "Kukan munafurci ne na ban ci ubanta akan abin da take yi ba. Ni take zuwa ta tasa a gaba tana yi wa taɓura da sangarta kala-kala, amma samarinta ta san yadda za ta kalmashe baki tana magana. Ƙaramar yarinya da ke Nisha kin san tara maza." A razane ta ɗago fuskar ta shaɓe-shaɓe da hawaye ta ce, "Maza kuma Abba?" "Idan kika ƙara min magana ina magana sai kin ga abin da zan yi miki. Ƙarya aka yi miki? Ban ganki da idona ba koko wannan ma sharri ne ba ke bace? Nisha, kin bani mamaki wallahi, ban yi tunanin duk gatan da na baki zaki canza rayuwarki ba, amma na riga da na yanke hukunci." "Abba wallahi." "Idan kika ƙara magana sai na bige ki a wajen sha-sha-sha. Wallahi aure zan yi miki kuma da wanda na ga dama, ke ba ma da wanda na ga dama ba. Cikin 'yan iskan samarin wani yaro ya zo kuma na bashi dama ya turo iyayensa." A firgice ta ɗago idonta tana kallon Abba, hawaye na famar ambaliya a idanuwanta. Ta kasa motsa bakinta ta ce kalma ɗaya saboda maganar Abba ta zamar mata kamar saukar aradu a kanta, duniyar gaba ɗaya juya mata take yi. Haidar kuwa wanda suka shigo falon Abba ke zazzaga masifa bai ce komai ba sai tsantsar tausayin Nisha da ƙaunarta da ke ratsa sassan jikinsa da ɓargon jikinsa. Kalmar Abba ta ƙarshe ita ce ke barazanar tarwatsa masa ƙirjinsa. Shiru falon yayi, baka jin komai sai ƙarar fanka. Umma ce ta yi murmushi ta ce, "Ai Alhaji haƙuri ake, yaran yanzu ka haife su ne baka haifi halin su ba. Addu'a za mu yi ta yi mata Allah ya shirye ta, Allah ya sa auren ya zama sanadiyyar shiryuwarta." Tana faɗin haka suka haɗa ido da Mami suka yi wa juna murmushi. Daga bisani Mami ta ce, "Alhaji, Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri, kaga sai a haɗa su da Ummi ko?" Sai lokacin Abba ya ce, "Haka nake tunani tunda sun daidaita kansu ita da Haidar ɗin." Zumbur Ali ya miƙe yana kallon su ɗaiɗai da ɗaiɗai cike da mamaki da tsantsar tashin hankali a fuskarsa. Ko kafin yayi magana Umma ta ce, "Me na miƙewa daga maganar aure Aliyu? Ai mu ba surukanka ba ne, iyayenka ne, kada ka ji kunyar mu. Ka ji Aliyu, Allah yayi albarka. Haƙiƙa na ji daɗin haɗa kanku kai da Ummi, Allah yayi albarka." Girgiza kansa kawai Haidar ke yi, zuciyarsa na yi masa lugude kamar za ta fito waje. Take ya ji duhu na lulluɓe masa idanuwansa. Nisha kuwa duk abin da suke yi tana jin su ne amma ba wai tana fahimta ba, saboda babban tashin hankalin da take ciki ya fi duk wani abu da ya same ta a baya. Ji take yi ina ma Allah ya ɗauki rayuwarta ta huta. Waye wannan Abba zai haɗa ta da shi? Waye wannan ya zo yake barazana da raba ta da farin cikinta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un zuciyarta ke ambatawa. Ɗaya bayan ɗaya suka miƙe suka bar falon, sai su kaɗai suka rage. Haidar riƙe da kansa ya kalli Nisha ya ce, "Nisha, don Allah ki amince da ni, ki yarda da ni a matsayin masoyinki, ki bani haɗin kai, ki amince faɗa wa Abba ke nake so ya aura min ke. Kada ki bari a tarwatsa mana farin ciki Aishatu, ni masoyinki ne tun kina tsumman goyo, bani da burin da ya wuce farantawa rayuwarki, ki tallafa min. Duk abin da na yi miki a baya na yi ne saboda ki gyaru, ki daina wannan halin da kike yi a matsayinki na mace." Duk kalaman da Haidar ke yi Nisha ta zura masa idanuwa, hawaye na kurara a idanuwanta. Kallonsa take yi jikinta a sanyaye, kalamansa sun matar mata da jiki. Tabbas ta so yaya Haidar tun kafin ta san Yarima, kuma ƙaunarsa tana nan daram a zuciyarta, sai dai son da take yi masa bai kama ƙafar na Yarima ba, wanda shi ya fara kawo mata farin cikin rayuwa, shine mutumin da ke ƙaunarta. Ba za ta iya bijirewa soyayyar Yarima ba, domin idan ta yi haka tamkar ta ci amanarsa ne, kuma ba za ta yafe wa zuciyarta ba. Miƙewa ta yi za ta bar wajen, jiri na ɗibar ta. Haidar ya yi saurin riƙo hannunta, duk dauriyarsa ta namiji sai da zuciyarsa ta karaya, bai san yana hawaye ba. Waigowa ta yi ta kalle sa za ta yi magana, ta ga hawaye na zuba a idanunsa. Take ta ji tausayinsa ya kama ta, ƙoƙari ta yi ta fizge hannunta ta wuce ɗaki da gudu ta toshe bakinta da kuka ya taso mata. Tana shiga ɗaki ta saki wani irin kuka wanda muryarta ma bata fitowa. Da ƙyar Haidar ya ja ƙafarsa ya bar falon ya nufi side ɗinsa, zuciyarsa cunkushe da baƙin ciki da takaici, yana mai neman mafita a lamarinsa.
Nabil kuwa tun da ya isa gida ya sanarwa da innarsa yadda suka yi da Abban Nisha suke famar farin ciki. Take innarsa ta buga wa ƙannen babansa waya akan maganar auren Nabil ya taso, sun yi murna ƙwarai kuma sun tsaida magana akan za su zo jibi don zuwa nema masa auren. Farin ciki wajen Nabil ba a magana, ji yake yi tamkar ya buɗe idanuwansa ya ga an kawo masa Nisha gidansa. Hajiya, gaskiya ba ƙaramin farin ciki na yi ba da wannan hukunci da Alhaji ya yanke wa shegiyar yarinyar can. Gaskiya Hajiya kin iya kisa da makirci, abu guda ɗaya ya rage mana. Mami ta kalli Umma ta ce me ya rage mana? Mu san yadda za mu yi mu kawar da Alhajin kafin bikin Nisha. Meye dalilin ki Hajiya na wannan shawarar? Gaskiya Hajiya mu bar wannan maganar yanzu, aiki kawai za mu ci gaba da sawa a yi mana akan Alhaji ya ci gaba da tsanar Nisha har ƙarshen rayuwarsa, idan ta yi aure zuwa gidan ya gagare ta. Umma ta jinjina kai kawai ba don zuciyarta ta aminta da shawarar Mami ba. Wayar ta ce ta yi ƙara, da sauri ta duba sunan Yarima ta gani, take ta ji hawaye na ƙara sulalowa daga idanuwanta. Daidaita nutsuwarta ta yi ta ɗauka. Hello my princess, ya jikin naki? Hope you are feeling much better. Muryarsa kaɗai ta sa ta ɗan samu sassauci a zuciyarta. Baki ta ɗan turo cikin shagwaɓa ta ce ni fa fushi nake yi da kai. Gyara zamansa yayi daga inda yake ya ce tuba nake yi ranki ya daɗe, idan kika yi fushi da ni ya Yarima zai yi da rayuwarsa a halin yanzu? Fushinki kaɗai zai iya barazana da rayuwata baby na, bani da burin da ya wuce in faranta miki rai in mallake ki a matsayin matar aure na. Take kalamansa suka ƙara mata soyayyarsa da tausayinsa. Idanuwanta ne suka kawo ruwa cikin shagwaɓa ta ce ni fa allurar da ka yi min ɗazun ne. Wata nannauyar ajiyar zuciya ya saki ya ce wallahi har kin sa na fara fargaba kada laifin da na yi miki ya sa ki ce kin fasa aure na. Hawaye suka sulalo mata a kumatunta, ta sa hannu ta share ta ce babu abin da zai hana ni auren ka sai ikon Allah. Ina son ka. Murmushi yayi mai sauti ya ce Allah ya sa, amin. Hirarsu suka ɗan taɓa kafin daga bisani suka yi sallama ya ce zai je sallar magariba. Tausayin kansu ne ya ƙara cika mata zuciya, lokaci ƙanƙani ta nemi farin cikin da Yarima ya sa ta ta rasa sakamakon tunawa da ta yi da hukuncin da Abba ya yanke mata, take kuka mai ƙarfi ya sake taso mata. Haidar baccin kirki kasa ɗaukar sa yayi a wannan ranar, juyi kawai yake yi a katifarsa, duk sanyin ɗakin amma gumi ne kawai yake karyo masa a jikinsa, da ƙyar ya samu bacci ɓarawo ya ɗauke sa. Da safe Abba ne zaune a ɗakinsa yana waya shi da manaja ɗinsu, yana shaida masa ya ɗauki annual leave na 2 months saboda 'ya'yansa da yake so ya kammala shirye-shiryen auren. Bai sha wahala ba manaja yayi approving request ɗinsa suka yi sallama. Bayan an gama breakfast ne Nisha bata koma ɗakinta ba. Bayan gidansu ta je ta zauna tana ta faman tunanin halin da take ciki ita da abbanta, wanda babu makawa ta san haɗa su aka yi. Idanuwanta sun yi jajir, ta yi nisa cikin tunaninta kamar daga sama. Wayarta da ke gefe ta hau ringing, alamar kira ya shigo. Dubawa ta yi ta ga mai kiran nata Nabil ne, take gabanta ya faɗi domin ita ta mance da lamarinsa, sai da wayar ta kusa tsinkewa ta ɗaga ta kara a kunnenta cikin dakushasshiyar murya ta ce hello. Daga can ɓangaren ya karɓa da hello amarya, ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida, kwanaki ya rage in turo magabata na ki zama mallaki na domin Abba ya daɗe da amincewa da ni. Dam gabanta yayi mummunan faɗuwa, ta miƙe tsaye ta shiga zarya a wajen, tabbas Abba Nabil ya amince shikenan ta shiga uku. Amma sai ta dake ta ce ban fahimci inda maganar ta nufa ba. Murmushi yayi, kar dai ki ce baki san Abba ya bani izinin turo magabata na a nema min auren ki. Da sauri ta ce Nabil, kai ne dama Abba ya bawa damar turo magabatan ka? Ai tana ƙarashe maganar ta fashe da kuka ta kashe wayar ta gaba ɗaya. Gabansa ne ya rinƙa faɗuwa, me kukan Nisha yake nufi daga ya faɗa mata shi zai aure ta, a tunaninsa za ta yi murna ta yi farin ciki, take jikinsa ya yi sanyi. Kuka sosai take yi har da shashsheƙa, kamar daga sama ta ji an rungume ta sosai, ba ƙaramin firgita ta yi ba. Da sauri ta ɗaga kanta dan ganin waye, take ƙirjinta ya hau bugawa, hannunsa ya sa ya fara share mata hawaye, idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir, ga wani abu da yake ji yana taso masa tun daga yatsansa har tsakiyar kansa sakamakon rungumarta da yayi. Kicin ƙwatar kanta take yi, da ƙyar ta fusge daga riƙon da ya Haidar ya yi mata. Ya bi ta da wani mayan kallo, ita kuwa ɗaure fuskar ta tayi tana kallon sa cikin takaici tace kada ka ƙara kuskuren rungume domin kai ba muharrami na ba ne. Nisha, na san ni kike so, duk wannan koke-koken da kike yi ki daure ki je ki faɗa wa Abba ni kike so, kada ya cutar da ke. Idan ba za ki iya ba mu je tare ni da ke, wallahi ni ma ke ce zaɓi na. Cikin takaici ta kalle ta ce ba ni da zaɓi da farin cikin da ya wuce Yarima, shi yasa ma nake ƙara gargaɗin ka da ka nisanta kusanta kanka da ni domin ni ba matarka bace. Murmushi yayi, ko ba matata bace ke a yanzun, amma ban cire da nan gaba kaɗan ki zama matata ba domin tunda aka haife ki nake son ki kuma ke ɗin tawa ce.
Idan kana wannan tunanin, ka daure ka cire su a ranka, domin Nisha matar Yarima ce. Haushin kalamanta ya cika sai ya daure ya ce, da zaki cire Yarima a ranki da kin ceci kanki, domin ba shi da fawa a yanzu da zai iya sa ya mallake ki a matsayin matarsa. Yana gama faɗin haka ya juya ya bar ta tsaye, ta bi shi da kallo cike da takaici da baƙin ciki. Duk abin da ya faru tsakanin Nisha da Haidar, Ummi tana maƙale tana kallon su lokacin da ya rungume ta ɗaukar su hoto ta rinƙa yi. Nisha na kicin tana haramar abincin rana, Ummi ta shigo kicin ɗin tana kallon Nisha sama da ƙasa, kallon wulaƙanci da raini da tsana, sannan ta ce, duk nacin ki Nisha, wallahi wallahi Haidar nawa ne ni kaɗai. Ko me zaki sai dai ki duk nacin ki da kike so yayi iskanci da ke ba zai taɓa yi ba, domin shi ba irin ƴan iskan samarin ki ba ne da suke zuwa ku shiga mota kuna hira kuna taɓe-taɓe ba. Ki sani duk abin da kike yi a jikin Yaya Haidar na ɗauke ki hoto, kin gansu. Ta buɗe wayarta ta shiga nuna wa Nisha hotunan da take rungume a jikin Yaya Haidar. Take gaban Nisha ya soma faɗuwa, jikinta ya shiga kirma. Waɗannan hotunan zan nuna wa Abba idan ya so, ko direban gidan nan ya haɗa ki aure da shi, tsumaye kira daga wajen Abba. Tana gama faɗin haka ta juya ta bar ta a kicin ɗin. Hankalin Nisha ba ƙaramin tashi yayi ba, shikenan Abbanta zai ƙara tsanarta. Ta fashe da kuka. Ummi, ba kya tunanin idan abbanku ya ga hotunan ya ce Haidar zai aura wa Nisha tunda ya ga abin da suke yi? Murmushi Ummi ta yi ta kaɗa idanuwanta ta ce, wallahi mami ki daina wannan tunanin na idan na nuna wa Abba wannan hotunan zai fasa haɗa ni da Haidar. Kada ki mance mun riga da mun mallaki Abba, sai abin da muka ce ai yarda zai yi. Sannan ke ce mami za ki ƙara da cewa kin sha kama su tana roƙon sa ya iskanci da ita, Yaya Haidar na ƙin yarda. Dalilin da yasa ba sa shiri kenan. Na san ba zai taɓa kiran Yaya Haidar ya tambaye sa ba, saboda duk abin da kika faɗa masa baya musu. Murmushi mami ta yi ta ce, wannan shi ake cewa magaji. Tabbas Ummi ni kika gado a makirci, gashi har kin fi ni maganar ki gaskiya ce, ni Allah ya sa ma ya kore ta daga gidan. Suka sheƙe da dariya uwa da ƴarta. Duk maganganun Rashida na sauraron su a falo tana mofin, hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba. Tausayin Nisha ya kama ta, tunanin mafita kawai Rashida ke yi, domin tabbas wannan ba ƙaramin ƙulli su mami ke shirin yi ba, kuma Abba yadda zai yi. Shiru tayi tana tunanin mafita. Nisha ta kasa zaune ta kasa tsaye saboda tunanin bala'in da ke shirin fuskanto ta. Harabar gidan ta fita, tana fita ta hango wasu 'yan mata biyu sun shigo gidan sun ci adon su. Kura musu idanu tai tana kallon ɗaya daga cikin su cike da mamaki har suka iso da ƙarfi Nisha tace, Anisa. Murmushi Anisa ta sakar wa Nisha tace, ashe zaki gane ni mara mutunci, ko neman mutane ba kya yi. Yi haƙuri Anisa, mu je mu zauna. Harabar gidan suka zauna a fararen kujeru. Duk inda Nisha ta bi Anisa na kallon yadda ta rame duk ta canja. Lemo da ruwa ta kawo musu suka ƙara gaisawa, sannan Nisha ta kalli Anisa ta nuna wanda suka zo tare. Anisa ta ce, wace wannan? Murmushi Anisa ta yi ta ce, Aisha M Amir kenan Ashma, cousin ɗita ce da babansu ya rasu ta dawo gidanmu da zama. Ayya Ashma, nice to meet you. Anisa cikin ƙosawa ta ce, Anisa na ƙosa mi magana, kin ga yadda kika rame ko dan Allah me ya same ki, kada ki ɓoye min. Murmushi Nisha ta yi, idanuwan da suka kawo ruwa ta fara bawa Anisa labarin komai. Take dukansu suka fashe da kuka su uku. Babu mai lallashin wani sai da suka gaji dan kan Anisa ce ta yi shiru ta ce, Nisha kin bani tausayi, sai dai kuma kina da babban laifi a rayuwa, kin yi sakaci da ibada Nisha. Tun asalin ki sallah bata dame ki ba balle karatun Qur'ani. At least abubuwa na raguwa ma bawa idan yana ibada, yana kusanta kansa da Allah, mutum yana samun rangwame duk ba wanda kike yi. Anisa da Nisha suka ƙara fashewa da kuka. Nisha kuka take yi sosai tana faɗin, haka ne Anisa, duk baki yi ƙarya ba, Allah na gode maka da ya dawo min da ke rayuwata, domin ke alheri ce gare ni. Hawaye na zuwa idanuwan Nisha, Ashma take ta lallashin su sannan suka yi shiru. Shawarwari Anisa ta bawa Nisha kafin daga bisani suka yi sallama da niyyar za su dawo washe gari. Har gate ta raka su tana ɗaga musu hannu ta dawo jikinta a sanyaye da kalaman da Anisa ta yi mata tunatarwa, tabbas za ta miƙe tsaye da addu'a. Inda ta bari nan ta koma ta zauna. Yarima ne zaune a gaban mominsa yana faɗa mata ya kamata a je a nema masa auren Nisha cikin satin nan. Sosai mominsa ta gamsu da maganarsa, ta ce za ta faɗa wa magabatansa, zuwa jibi za su je. Sosai ya yi farin ciki da hakan, ya miƙe ya ɗauki wayarsa ya shiga ɗakinsa ya danna kiran Nisha don ya yi mata albishir. Tana zaune kiransa ya shigo, take gabanta ya faɗi da ta tuna da Yarima bai san abin da yake faruwa ba. Zuciyarta ta shiga yi mata lugude, ta danna receive ta ƙara a kunnenta. Kafin ta yi magana motar Abba ta danno. Take ta tuna da abin da ke shirin faruwa, jikinta ya hau kyarma. Jiki babu ƙwari ta kashe wayar gabaki ɗaya ta miƙe ta yi cikin gida da sauri. Abba na kallon irin saurin da take yi ta cikin mota, wani ɓangare na zuciyarsa ne ya bijiro masa da tsananin tausayinta. Wani ɓangare na zuciyarsa kuwa haushinta ne da tsantsar tsanar da ya ɗarsu cikin zuciyarsa. Ɗan tsaki yayi ya kashe motarsa ya fito, har yayi cikin gida kuma sai ya juya ya wuce masallaci.
Suna maƙale a jikin windo dukansu iyaye da 'ya'yan lokacin da Abba ya dawo. Daɗi ya cika su haɗi da farin ciki. Ummi ce ta ce, "Mami, ina ga masallaci Abba ya wuce, na san ba zai dawo ba sai an yi isha'i." "Eh, ni ma na fi so kada ya dawo sai an yi sallar isha'i, lokacin munafukin Haidar ya dawo kamar mutumin arziki, ashe lalube ta yake yi a baya, Allah ya kama su." Umma ce ta ce, "Bari mu je mu yi sallah mu hallara a falo kafin ya dawo." Suka fice a ɗakin. Idi direba ne ya tsaya da Rashida a bayan gidan suna magana ƙasa-ƙasa. "Kaga Malam Idi, mu ceci marainiyar Allah, so nake yi ka fasa ihu maciji maciji a bayan gidan nan yadda mutanen gidan za su fito gaba ɗaya, ni kuma sai in shiga in saci wayar in kai wa Anty Nisha ta goge matsiyatan hotunan. Dan Allah Idi ka rufa min asiri, ka ji, kaga dai ka ce fa kana so na." Ta yi far da ido. Idi ya washe bakinsa, haƙoransa da suka yi jajir saboda rashin burush, ya ce, "Ai Rashida, in dai zaki amince min ba abin da ba zan ba." "Na gode Idi, na tafi." Ta juya da sauri ta shiga cikin kicin ɗin. Misalin minti 2 da shigowar ta ihu ya fara tashi cikin gidan. "Wayyo Allah ƙafata, wayyo maciji!" Da gudu suka fito daga ɗaki suka yi bayan gida. Ai kuwa Rashida ta yi wuf, cikin sa'a ta tarar da wayar Ummi a kan dressing mirror. Ta ɗauka da sauri ta faɗa ɗakin Nisha tana numfarfashi. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade